A safiyar wannan rana ta Alhamis, aka waye gari da ganin wani bawan Allah akan saman gadar Dangi, inda ya rubuta wani saƙo a jikin wani allo tare da ƙin saukowa daga gadar. Ga dai ta bakinsa da kuma jin dalilin da ya sa ya hau wannan gada.
Ya sunanka?
Ni daga Bacirawa nake.
Daga Bacirawa kake. Gashi ka zo kawo gadar Dangi, me damuwarka da har ka zo kawo wannan gada kana ƙoƙarin zaka faɗo?
Ina da iyali. Ga bari an jima in ma magana da
A'a, kamar a matsalar da me matsalar ka da iyalin na ko me matsalar rayuwarka da haka zo kake ƙoƙarin faɗowa? Ya haƙuri.
Baba.
Eh?
Da ina da jari da nake juyawa a hannuna. To jarin a hankali a hankali rashin kasuwa, duk a kasuwar Sabon Gari kowa ya san ni ina yin takalma ina kawowa ana siya.
Allah sarki.
Ina yi da yawa an kai. To yanayi na rayuwa sai kasuwar ta tsaya, komai komai ya tsaya, ba abin da ake yi.
Tsananin rayuwar nan.
A hankali a hankali ɗin jari na ya lalace. Sai muka zo.
Eh. Jarin ne lalace gaba ɗaya.
Muka zo ina da matata. Da yarana guda uku. Babu tasa. Mun rabu.
Da ita da yara.
Da ita. Gidanmu kowa ya juya mun baya.
Sakamakon baka da shi.
Sakamakon bani da shi, dariya suke mun. In nayi magana sai a koma gefe, sai a kau da kai a yi dariya. A maida ni kamar mahaukaci saboda bani da komai. Na yi na yi mun taimako ma ko kuɗi a banni ma in bar garin nan in tafi wani wurin nema. Amma abin ya ƙi yiwuwa, bani da yadda zan yi sannan kuma.
Za abokina, kai me fatan ka ga gwamnati kenan?
Ni abin da nake so gwamna ya taimaka min dan Allah dan Annabi. Ko i taimaka mini, ko i taimaka mini a sai mun adaidaita sahu. Idan na samu adaidaita sahu ni kan ma a bani shi kyauta. A bani haya wallahi a ga inda zan dinga aiki ina kai balas ɗin. Wallahi Allah zan dinga kaiwa. Wallahi zan kai, ba kyauta za a sai mini ba. Bana buƙatar yin roƙo, shine yasa kuka ganni a nan. Tsoro na ji, tunanina mai girma gwamna ba zai bar ni ba. Tunanina mai girma gwamna ba zai taɓa bari na haka ba. Ni abin da na zato idan na hau gurin nan zai wuya in yi minti 2 mai girma gwamna bai zo gurin ba.
To gashi gwamnan bai zo ba.
To mai girma gwamna ya taimaka min dan Allah.
Bayan jin ta bakin wanda ya hau wannan gada da niyyar faɗowa sakamakon irin tsananin talaucin da yake fama da shi, wanda har ta kai ga dangi na kyamarsa tare da gudunsa ana mishi dariya, har ta kai ga sun rabu da matarsa. Wata mata da ta samu nasarar ceto shi tare da mai adaidaita sahunta lokacin da take kan hanya ta zuwa wajen aikinta, ta bayyana cewa sun samu nasarar fito da shi daga cikin wannan hali da ya shiga na faɗowa daga wannan gada ta sama, inda mutane a ƙasa suka tanadi bulale da sanduna da zumma cewa da zarar ya sauko ƙasa za su rufe shi da duka. Ga dai bayanin wannan mata.
To yau dai da safe na taho zan je aiki, akwai mai adaidaita na Kwalema. Muna tare ya ɗauko ni, muka ga dandazon jama'a sama da ƙasa. Wani bawan Allah ya yi hangin ɗin kansa a gadar, yana da rubutu a bayan shi yana neman taimakon mai girma gwamna. Jama'a sun yi sun yi ya sauko, ya ƙi saukowa. To ni kuma sakamakon na zauna a Hisba ɓangaren surveillance, na ɗan samu wasu experiences. Sai na hau gadar da ni da mai adaidaita sahuna. Na ce mai saƙo ne daga gurin mai girma gwamna. Da Allah ka sauko, ya ce ga mota mu je, duk abin da kake buƙata za a yi maka. Nan ya miƙo mai adaidaita sahu na hannu, muka sauko da shi muka sa shi a adaidaita.
Kamar a ganin ki me ya haifar mai da wannan matsala ne?
To dai gaskiya alamu yana cikin matsalar yanayi na damuwa sosai. Yanayi na babu da talauci sosai, yana cikin damuwa gaskiya.
Yanayinsa akwai alamun hauka ko wani taɓin hankali dai?
A gaskiya ba wani hauka a tattare da shi.
Kamar wane kira zaki ga al'umma ko mahukunta don ganin sun ƙara sauƙaƙa wa rayuwa al'umma don gujewa irin wannan al'amari?
Eh to, ya kamata ɗan adam ya sani komai farko zai ƙarshe, kuma ɗan adam ko da yaushe ya dinga yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau a matsayinka na musulmi. Bai dace idan har ka shiga wani babu Allahn da ya baka shi ya hana ka domin ya jarabta imaninka. Ya kamata a koda yaushe a ce muna cin jarabawar Ubangiji. In mun rasa mu gode masa, in mun samu mu kuma gode masa, in mun rasa mu kuma kai kuka gare shi ya ƙara mana, in mun samu mu kuma kai kuka gare shi ya ƙara mana.
Kamar ya aka yi escaping ɗinsa daga hannun al'umma?
Eh to, bayan mun yi mai wannan dabara da ni da mai adaidaita sahuna ya miƙo mai hannu mun sa shi a daidaita, ganin idonka ne kai kanka da kai muka taho. Mutane sun ɗebo bulalai da masu duwatsu da masu bulalai suna neman su farmashi. Nan cikin hukuncin Allah ni da mai adaidaita yana muka zura a guje da shi a cikin adaidaita da kai ɗin, muka zo muka tsaya a wajen Shab'an. Daga nan muna tsaye sai na ga ma'aikatan Road Safety sun zo wucewa, nan na nemi taimakonsa muka kashi nan filin Hoki Police Station domin mu tsirar da rayuwarsa.
To wannan kenan, da fatan dai za a dinga kai zuciya nesa. Wannan kuma kiran Allah ya sa gwamna ya ji domin ya cika mishi burin shi.